Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ma ina godiya.
Su masha Allah, kamar da muka saba kuma kai tsaye za mu je ga malam domin ya wato bayyana mana tsarabar da ya riƙo mana, saboda mun an kwan biyu ba mu samu irin wannan tsaraba ba a wannan zauren. Akramakallahu, da me aka dawo mana?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To Malam Abubakar, ba wata tsaraba ba ce na zo da ita, illa iyaka na zo na tarar da abu biyu. Na dawo na samu Najeriya za ta cika 'yanci na shekara 60 da wani abu ake magana. Jihar Gombe za ta cika shekara 27. To muna yi addu'a a Najeriya, Ubangiji Allah ya ƙara mana zaman lafiya, da irin matsaloli da mutane suke ciki, Ubangiji Allah ya kawo musu sauƙi. Allah ya haskaka mu shugabanci ya fahimci halin da mutane suke ciki, ya musu adalci. Su kuma talakawa, Allah ba mu kowa abin da zai yi, sannan ita kuma gwamnati ta ɗauki wajiban da suke kanta wanda ta yi rantsuwa a kai za ta yi su, ta yi ƙoƙarin ta ga cewa ta tsare. Jihar mu ta Gombe muna mata addu'a, Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mata zaman lafiya, ya buɗe mata dukkan wasu harkoki. Masu saurare da kallo duka da waɗanda ma ba sa jin mu duka, muna musu addu'a fatan alheri. Abin da za mu magana guda biyu ne. Na ɗaya shine istiqlalul haqiqi, abin da ake kira yanci na haƙiƙa. Sannan kuma sai wata mas'ala da take faruwa tsakanin ma'aurata, wanda nake son abu biyu ne zan yi magana a kansu. Babu shakka in za a ba wa mutane dama kowa ya magana akan samun yancin Najeriya, wasu za su yaba, wasu ba za su yaba ba. Wasu za su ce ba su gama abin da aka yi ba, ballantana. Ko da yake shugabanci ma da kansa ina ganin yanzu yana ɗan ja da baya, yana ɗan ja da baya, domin da in ana an ce maka ɗaya ga wannan Oktoba ɗin ya zo, za ka yi ta ganin wasu har da korayen riguna da fararen riguna da sauran dai wasu abubuwa. Amma yanzu na ga kamar wata jihar ma na ji an ce shi ya ce kawai mutane su yi ta addu'a Allah ya fitar da mutane daga Najeriya. Wannan ya yi tunani sosai ƙwarai, duk da dai akwai ranaku da suke da muhimmanci wanda ya kamata a ce a je a yi addu'a, ba irin wannan abun nan ɗin ba. To amma dai koma dai menene, akwai mafhumul istiklal a musulunci. Menene muhimmancin yanci a musulunci? Saboda musulunci ya zo ne dama ya kashe bauta. An samu bayi a wajen yaƙi, ana samun bayi kuma an samu wasu. Sannan musulunci ya zo da wato cewa a 'yantar da mutane. Za ga cewa in mutum ya sha azumi da gangan, ko ya jima'i, ko ya wata rantsuwa, ko ya wani abu, ko sai a ce masa ya yanta baiwa, ko ya zihari da matarsa, ko wani ila'i, ko wani abu mai kama da haka. Duka waɗannan Allah ya kawo su ne a matsayin hanyoyi da shi Allah yake son kowa ya fita daga ƙarƙashin bauta. To mu kuma dama bikin da ake na bautar ba wacce ba wannan bautar ba ce dama ake ta yi, bauta ce ta ƙarfi da ƙarfi wanda aka zo aka ƙaƙaba wa mutane, turawa suka mallaki mutane. To ana ƙarƙashin haka da arzikin mutane da komai ya koma ƙarƙashin su. To daga baya suka zo suka ba da kamar yancin. To shi kenan sai ake biki a wannan ranar. Amma mu a musulunci abinda muka fi damuwa da shi wato shi da ba a kiran mutum yana da yanci sai ya samu abubuwa kamar guda bakwai haka. Wannan shi ne yake da yanci. A addini ya ba da yanci, hurriya ce ta kai imani da abin da ka ga dama, saboda Qur'ani ya ce faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. To amma dai a mafhum na istiklal da mutane suke kallo shine na farko mutane su samu yancin rayuwa cikin aminci. A musulunci ana kallon wannan. To yanzu idan ka kalli Najeriya da irin rayuwar da ake, sai ga mutane kamar ba su da yancin samun rayuwa, tunda yanzu ba ka da ikon watakila ka kama hanya daga nan zuwa Bauchi cikin dare mai yiwa. To kaga kenan har yanzu kana Ƙarƙashin ƙangi wanda jagorori ya kamata su samar da wannan. Kuma abin da ya sa muka kama wannan, suna tarurruka sai ta cewa 'yanci, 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 amma sai ka ga cewa hatta al'ummarsu da suke rayuwa a ƙarƙashin su ba su da 'yancin yin tafiya a ƙasar su ma tukunna. To na maganar 'yancin, sai ga babu ba 'yancin, tunda a ƙasar kama yanzu ba ka iya tafiya. Abin da zai baka mamaki, misali, wasu ƙasashe suna da ƙoƙarin cewa su tsare haƙƙin talaka, inda za a maka wani abu watakila wani ya gudu, to za ka samu sai an yi bincike, an yi bincike da za a kamo shi don ya taɓa jinin ɗan ƙasa, ko ya taɓa dukiyar ɗan ƙasa, ko ya taɓa mutuncin ɗan ƙasa, ko wani abu kama da haka. Yanzu kana tafiya irin su Egypt ɗin, irin su wane ne, Saudi Arabia, irin su Iran, sai ka samu mutum kawai da daddare ya yi fakin da shi da matarsa da 'ya'yansa, kawai ya shimfiɗa yadda masa kawai sun kwanta suna wai dafa shayi a daji haka kawai, su sha shayi su kwanta a gurin su yi bacci, su tashi lokacin da su ga dama su shiga mota kawai su ci gaba da tafiyar su.
Ba taraddadi komai.
Ba taraddudi, ba komai. To musulunci yana cewa ƙasar da ta rasa wannan to har yanzu ba 'yanci a cikinta, don babu 'yancin rayuwa kenan wanda ya kamata a ce an rayu da shi. Domin abin da ake da buƙata shi ne ɗan ƙasa ya samu walwala a cikin ƙasarsa cikin aminci, zai iya tafiya ko da daddare ba tare da jin tsoron ɗan fashi ko wani ɗan ta'adda ko wani wane ne ba. Wannan kenan. Na biyu suka ce cikakken abin da ya kamata hukuma ta shi ne ta yi ilajul faƙar, wato ta magance talauci a cikin ƙasa. Shine 'yan ƙasa za su rayu cikin 'yanci, amma idan kana da talauci na ma baka da wani 'yanci, don wani zai iya sarrafa kai da ya ga dama saboda baka da shi, ko ya saka kai ta ihun banza in ya ga dama, kamar yadda wasu 'yan siyasa suke sa su shafa shuni su yi wani abun da ba shi kenan ba. Ko kaga ai bauta ce ai. Ta yaya za a ka ga mutum ka shanya shi a rana, yana tsaye a rana yana haɗa zufa, amma bai ci abinci ba, kuma wai aikin ka yake. Kuma sannan kai kuma akwai biliyoyin kuɗi tattare da kai, kuma sannan ka zo ka tara wata rana ka ce kana bikin wai wannan mutumin wai ya samu yanci. Kana ganin akwai yanci a ciki? Ai babu yanci a cikin wannan. So shi yasa malamai suke kallon mafhumul islam fi istiqlal, abinda musulunci yake fahimta akan yanci shine a samu wancan zaman lafiya, shine a samu hanyoyin magance talauci. Idan aka samu hanyoyin magance talauci, to mutane za su samu sauƙi a cikin rayuwa. Abu na uku shine nuharriru min at-tughati wal fasad, a yi ƙoƙari a 'yantar da mutane daga 'yan ta'adda. Wato duk wani wanda zai kai iya hari ya kama mutum, ko ya shiga gidan wani ya ta'addanci, ko ya hau kan jinin wani, ko ya danna dukiyar wani, gwamnati sai ta yi ƙoƙari ta 'yantar da mutanenta daga wannan ta'addanci masu ta'addancin. To shi ne kenan 'yan ƙasa suna da kyakkyawan 'yanci na cewa ba wani wanda zai maka shishigi akan kuɗinka ko jininka ko mutuncinka ko matarka ko 'ya'yanka ko tarbiyyar 'ya'yanka ko wani abu kama da haka. Abu na sannan kuma a magance fasadi, saboda fasadi yana jawo talauci, fasadi yana sa talauci, yana sa sana'o'i su lalace, yana sa al'umma ta zamanto ba ta da abin nan. Sannan suka ce na huɗu daga cikin abin da 'yanci yake nufi shi ne nasqutu zulma. Sai gwamnati ta yi ƙoƙarin duk zalunci ta sassare kafafuwansa ya faɗi. Duk inda zalunci yake to a yi ƙoƙarin a sare kafarsa, idan an sare kafarsa ya faɗi, to shikenan al'umma za ta yi yawo, za ta yi aikin da take so, za ta yi duk abin da take so, in kasuwanci ne za ta yi ba tare da zalunci abin nan ba. Yanzu ba za ka iya kwantawa a ƙofar gidanka ba, ina jin, saboda ko zafi ko wani abu. Ba za ka iya tsayawa ƙofar gidanka a kai, hasali ma in dare ya yi to ko lokacin gidanka bai wataƙila za ka rufe gida. To kaga kenan wa kake tsoro? Kana tsoron masu zalunci. To idan ana son a ce maka cikakken yanci ake da shi, to sai gwamnati ta sarayar da wannan, duk inda kafar zalunci yake a sare shi, a girbe shi ya faɗi babu shi, mutane su tafiya cikin aminci. Abu na biyar malamai suka ce mafhumul istiqlal, abin da ake so da yanci, yan ƙasa suna da yanci ko Najeriya ko ina ne ma ko ma waye ya samu yanci, al'umma muhtarama, a samu al'ummar da ake girmama ta da mutuntawa. Yanzu jini dan adam yana da kima a ƙasar nan? Shi kansa dan adam yana da kima? Yanzu dan adam To dan adam ma tukunna kaga yadda ake loda shi a mota. A wasu shekarun baya can ko awaki ba a musu irin wannan lodin. Amma yanzu mutane ake zubawa a boot a mota ana yawo da su. Kuma ta gaban hukumomi ake wucewa. To ina maganar yanci? Kawai duk baka da shi sai direba ce maka in ka ga dama ka shiga. Ba ga dama ka bari kawai shi zai yi abin nan. Haka dai za ka ga rayuwa al'umma ba ta da kima, ba ta da girma, ba ta da daraja. Saboda haka haka kawai muke rayuwa. Don haka ka zo kana maganar ma wai akwai wani yanci a ƙarƙashin wannan, su a wajen malamai na mafhumul istiklal suna kallon kawai ba yancin ma. Duk waɗannan abubuwan tun da an rasa su, to me dama bautar ai a saka ka abin da baka so ne. To yanzu kana cikin wannan ƙangin. Shi sa suka ce istiklalul haƙiƙi, yanci na haƙiƙa shine yancin da yake kare addinin ɗan adam, yake kare jinin ɗan adam, yake hana talauci, yake kawo abinci, yake girbar da zalunci ya zubar da shi, yakan ba mu al'ummar dama ta samar da ilimi, kiwonta na lafiya, tsare jininta, kare mata dukiya, tsare mata hankali. Wannan shine al'umma ta samu yanci. Ala ayyati halin mun san waɗannan abubuwa duk babu da su. Mafatar mu shine ba mu san yadda shugabanci zai kalli abubuwa ba, yana zaune yana rubutu akan tebur yana gaya wa mutane maganganun da bayi zai yi ba. Kaga wannan zancen banza ne. Duk yawanci haka za ka samu da gwamnatocin da federal government ɗin da wani da duk rubuce-rubuce ne akan tebur wanda faɗar su kawai ake ba aikata su ake ba. Saboda haka gwamna baya jin wai Allah zai tambaye shi yanzu mahaukacin nan da ruwa ya jika a bakin kuros, baya jin Allah zai tambaye shi wannan, baya jin wannan a jikinsa. Haka kawai sai wasu zo ta ziga shi suna faɗan ƙarerayi da abubuwan da duk ba su dace ba, ana cewa ya zama kamar sahabi, kamar shi da Abubakar radiyallahu anhu, kamar wani abu haka za ka yi ta jin ana ta ziga mutane, kuma wani abin da yake wajibi ba su sauke shi ba. Ba waɗannan surutan su ne ba. Na rantse da Allah, gurfanar mutum a gaban Allah ita ce matsala, ita ce babbar matsala, domin Alƙur'ani aka rataya kuma aka rantse, kuma za a tsare dukiya, kuma za a tsare jini, kuma za a tsare lafiya, kuma za a tsare ilimi, za a tsare hankulan mutane. Duk waɗannan abubuwa. Sannan yanzu ka zo wata rana kana maganar akwai mutane da suke da yanci, mafhumul islam fi istiqlalil haqiqi suna kallon babu yancin, kawai zance ne. To kuma ko a sha'anin duniyar ma ai yanzu mutumin da duk bai iya turanci ba ba za a aiki da shi ba. To yaren waye a nan Najeriya? Ka gaya min bature waye zo kafa wannan yaren a nan Najeriya? A garin yanzu bayi muke aiki, tunda magana ma ba ma iya yi da yaren mu, ilimi ma ba ma iya yi da yaren mu, ƴaƴanmu sun kasa fahimtar lissafi, sun kasa fahimtar wasu ilmumuka saboda ba da yaren su ba ne. Ka zo ka baza jarrabawa, yare ne, ka zo ka baza jarrabawa yara ba za su ci ba, saboda ba da ma har yanzu a ƙarƙashin bautar bature suke har yanzu. To me yancin a ilimin ma tukuna har yanzu a bauta ake. Har yanzu nan maganar da ake mutane suna bauta ne domin da yaren wasu suke sarrafa ƙasarsu. Ina yancin? Wannan zance ne kawai wanda ake yi, illa iyaka mutane su yi ƙoƙarin su gyara alakar su da Ubangiji. Abu na biyu da nake son in faɗa shine wato matsala ce take faruwa tsakanin wato mutane ma'aurata, khususan kuma musulmai. A tsakanin mace da miji ko kuma tsakanin ma'aurata. Malam Bakar, akwai abubuwa da suke faruwa, ya kamata dan Allah duk musulmi ya daina biye musun zuciyarsa, ita ma kanta ta daina biye musun zuciyarta musulma. A yi abin da Allah yake son a yi, a nan ne ake iya samun wato mutuntaka da zaman lafiya. Shine harkar da ta shafi mutuwar aure wani lokaci, ko kuma mutuwar mata, matarka ta mutu ko aurenka ya mutu da ita, ko kuma ka ɗauki nauyin matarka ta je ta yi karatu a wata makaranta, sai an gama karatu an dawo, ko sai an yi auren ya mutu, ko kuma sai ta mutu, sai rigima sai ta taso. Rigimar kuma duk tana tasowa ne akan 'ya'ya. Wato ba a mayar da haƙƙi akan inda ya kamata, kuma mutane suna cutuwa, 'ya'ya suna cutuwa. Misali, na ga wanda ya sake mace bayan ta haihu da kwana ɗaya ya sake ta, sai kuma ya ci a bashi jaririnsa.
Yanzu dan Allah dan Annabi hankali zai yarda da wannan? Kana da nonon da zaka shayar da wannan yaron? Akwai hankali a cikin wannan? Kuma sannan sai a samu wasu su goya masa baya saboda rashin imani da rashin tausayi. Matan nan naƙuda ta yi, aka yi sa'a bata mutu ba, ta haye, ta haifi yaron. Yanzu kun zo kun rabu, yaron nan watansa 2 ko watansa 3, sai kawai mutum sai zai ce a bashi yaron. Shirin al'umma ce wannan. To, wace irin al'umma ce wannan da za ta zamanto haka? Ko kuma ka ga aure ya mutu, shikenan sai mutum ya zo ya ce kawai sai a bashi ɗansa, wanda a musulunci ba haka lamarin yake ba. Shi manzo Allah cewa wannan ya faru lokacin manzo Allah, wata mata sun rabu da mai gidanta, sai ya zo ya ce zai karɓi yaro. Ta zo wajen manzo Allah take cikin sannan ita ta riƙe shi, kuma nonon ita take shayar da shi. Yanzu ya zo ya ce sai an ce haƙo da ke kika fi cancanta da matuƙar baki aure ba. Kaga ya sa sharadi yana idan da za ta yi aure to za ta dawo da yaro misali. To idan ka saki mace, yara da ƙanana waɗanda suke gabanka, musamman wanda ake shayar da shi, baka da dalilin da za ka ce za ka karɓa. Habana ce, dole ita za ta shayar da shi, an ba ta dama har zuwa shekara 7. Bayan shekara 7 sai a zo a karɓi yaro ya koma wajen dangin uba. Amma wannan ka'idar sai ka ga kada a manta da abin da ya haɗa auren. Ai ƙauna ce ta haɗa auren har aka samu yaron. Ko ba ƙauna ba ce? Ƙauna ce ta haɗa har aka samu yaron. Amma babbar matsalar sai ka samu cewa sai mutum ya manta da ƙaunar da aka masa, ya manta da mutuncin da aka masa, ya manta da taruwar da aka yi, ya manta da karrama auren nan da aka yi, ya manta da addu'o'i da duk aka yi. Yanzu kawai son zuciyarsa yake son ya bi. To sai yaro ya zo ya galabaita. Su kuma matan da kake gadaran kana da wata mata yanzu zaka ɗauko wannan yaron, ba kowace mace bace za ka kawo mata yaro ta riƙe mata. Wallahi tallahi ba kowace ba. Saboda haka yara suna galabaita a wannan tsakanin, tarbiyya tana lalacewa, abubuwa suna watsewa. To banda wannan kuma akwai waɗanda su kuma mata ne mayaudara. Mace ce ta zo ta auri mutum tana ta lallaɓinsa za ta yi karatu. Shi ma wannan cases ɗin mun sha samun sa da yawa. Sai ka biya ka saka ta a makaranta, sai ta gama digirin ta kawai tana gab da gama, tun bata gama project ɗinta ba za ta fara neman saɓani da kai. Ai ta rigima. Sai ta zo ta yi ƙaryar hulɗi, ta ce ai babu abinci, ta ce ai babu kaza da kaza, duk kuma ƙarya ne. Suna nan irin su da yawa barkatai. Su ma mun sha samun irin waɗannan matsalolin da yawa. To haka za ka gani akwai wacce tana rubutu, ni ne masu supervisor, ni ne supervisor akan project ɗin da take. Allah Allah take a gama a sa hannu za ta kashe aurenta. Don an fita a bakin ofis ana tattaunawa, ina jin tana magana, ta yi kusa ta gama komai, saboda haka wannan mai gidan ma ko yana so ko baya so kawai rabuwa za a yi. Ai ya riga ya gama amfani, ya biya mata kuɗin makaranta, ka ga yaudara ce. Mata suna yin irin waɗannan da yawa. Wannan wace irin ta ya za a ki samu albarka? Ni kuma na ce to tunda na ji maganar ba zan sa hannu ba akan project.
Inda da zai ta sa hannu kafin
Eh, sai na ga ranar gamawa. In kuma haka ba to ta dawo a yi sulhu daga gidan. Hakan kuma aka yi. So irin wannan fitintunu suna nan. Za ka ga mata da yawa suna ka ɗauki nauyin mace a yi komai, amma iya burinta shi ne in an isa an dire.
ta gama amfani.
To ta gama amfani, don haka za ta rabu da kuma har kotu ana zuwa. Wasu ma da yake zamani ne irin na cin hanci sai su ba da cin hanci su yi. Amma dai in a dage, kuma ni na san cewa Allah ba zai albarkace ki ba wallahi.
Kuma
Akwai kulli a musulunci, amma ba a yin sa sai da waɗannan dalilai. Dalili na farko shine, na farko ɗabi'ar mijinta canza ta saba da musulunci kuma matar ba ta so. Abin da duk yake na saɓon musulunci ne, to ta samu ta tsaya ana. Amma za ka samu hasali ma shi ke ba ta haƙuri a yi addini.
Amma ba haka ba ne, ba shine burinta ba. Misali sun ce yana da yawan zagi, yana da yawan cin mutunci, yana da yawan baya son ibada, yana aibanta ta, yana aibanta iyayenta. To ba za a zauna da irin wannan. Za a iya yin kulli a wannan babin, malamai sun yarda. Ko zamanto naqisu dini ne shi, baya sallah. Akwai mazajen da ba su sallah. Kamar haka samu ba hakan ba ne. Ko kuma ya zamanto cewa da rana kirikiri yake cin abinci cikin Ramadan. To duk irin waɗannan mace za ta iya zuwa wajen waliyai a zauna. Amma idan ka lura duk dalilan da ake bayarwa na kul'in ba irin waɗannan dalilan ake bayarwa ba. Ana bayarwa ne kawai na wani abu daban, sai a zo a yi ƙaryar babu abinci. Sannan yake cewa idan kuma ya ji cewa ba zai iya ƙosar da matar ba akan sha'awa, shaksiya, jinsiya, alaƙa ta auratayya, zai iya jima'i da ita, ba zai iya biya mata buƙatunta ba, kuma ba za ta iya haƙuri ba. To wannan shi ma ana iya yin hulɗi a kansa. Ko kuma ya zamanto fasiki, mashahidi, yana halartar wuraren da ba su kenan ba, shaye-shaye da wasu abubuwa, duk wasu abubuwa na haram da ka sani. Shi kenan. Wannan za ta iya neman kulɗi. Ko kuma ya zamanto yana cutar da ita ta hanyar duka, hanyar azabtar da ita. To duk waɗannan hanyoyi ne, ba ma sai ka ga cewa ba haka ba ne. So da mata da maza kowa ya ji tsoron Allah. Alaƙa ta auratayya ba alaƙa ce ta cin mutunci ba, alaƙa ce ta mutunci, alaƙa ce ta ibada. Ba za ka zo ka ci wa matarka mutunci, ita kuma ta zo ta ita ma ta ci maka wannan mutuncin, ko kuma dan kawai kina ganin, ko da yake mutane sun ɗauka, ka san yanzu duk mutane sun ɗauki arzikin su sun ɗora akan karatun boko. A da yawan mutane ai suna ganin kawai da wannan za su yi kuɗi, ba ma Allah ne yake ba. Eh, za ka ga cewa wani ya ce to ki je dai ai karatu, ko da mijinki bai abun nan ba za ki riƙe kanki. Wa ya ga maka za ta riƙe kanta da karatun boko? Wallahi ƙarya ne. Yan boko nawa ne suke zaune yanzu wanda sun yi boko ba su samu aikin ba, mazan su da matan su. Kai in zaka bi Allah kawai ka bi Allah, ka sallama ma Allah, ka ɗora abu akan tsoron Allah, shi kenan sai Allah ya maka taimako. Amma za ka ga cewa yanzu kowa ya ɗauki kawai wannan karatun bokon shine hanyar kuɗin. Kowa abin da ya ɗauka kenan. Ba ma wai a'a ana yi ne don a wayar da kan mutane su gane cewa su zamanto masu ilimi, ilimin ya amfana ba. A'a, kawai shi yasa za ka ga ba a damu da sai an yi karatun an fahimta ba. Damuwar shine kawai a kai ga certificate ɗin. Ba sai an fahimci karatun ba. So kawai in an je ga wannan shikenan, ana ganin shikenan yanzu ka tsallaka, ka zama kai ma wani abu ne daban, wadda wannan ba zai fitar da mutum ba. Komawa ga Allah shine, saboda akwai ire-irenka da yawa waɗanda sun yi ba su iya yin wannan abin ba. Da haka shi yasa za ka ga akan wannan an hana aure. Wallahi sai ga wani uba ya ce ba za ki aure ba sai kin gama digiri, kuma sha'awarta ba shi ke controlling ɗinta ba. Ba shi ba ne, za ta iya afkawa cikin zina. Amma kuma ba zai yarda wai shi zai kwanta da uwar, ita kuma wannan yarinya ta zo tana ta sake sake. Duk waɗannan abubuwan suna nan, illoli iri daban-daban suna nan. Ina ma ka ce to tun da kin samu wanda zai aure ki, a zo mana da shi, ni ina son sai kin yi karatu, sharaɗi na shine za mu aura maka, ku zo ku yi abin da za ku yi, amma za ta ci gaba da karatu.
Ya yarda shi kenan.
Amma ka ce wai auren ma kwata-kwata lokacin sa ya zo ka ce kwata-kwata ba za a yi ba, to sai ta gama ta je sabis ta dawo babu auren. Akwai wasu lecturori suna nan suna kukan rashin mayin auren, suna nadama.
Wanda ma suna aikin ma.
Yawa, ni ina da professor wadda furfura ce da shi ko ina, amma yaronsa har yanzu babban ɗanki, har yanzu babban ɗansa baya iya ɗebo masa ruwa. Ya zo yana mun kuka yana cewa wallahi ya ce kawai ya biye ma waɗannan abubuwa, yanzu hatta kaiwa markaɗen tumatir shi zai kai.
Ya ga illa da ya rage.
So akwai irin waɗannan, saboda haka ita ma ta je ta gama ta yi duk wane ne duk irin waɗannan, to lokacin auren ya zo ya wuce. Sa'o'inta ba za su aure ta ba, ƴan class ɗinta ba za su aure ta ba, wanda yake ƙasa da ita shi kuma yana tsoronta. Ta riga ta zama wani dodo haka, sai dai ta kuka da daddare ta murza filo.
Wato ku taɓa yarda da ita ba.
A ba zai yi ba ai. Su waɗannan matsalolin suna nan, saboda haka a kula da ayyuka na addini wadda addini ya shar'anta shine maslahar al'umma. Na'am.
Allah saka da alheri, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan matashiya da Da kuma tsaraba da muka ji ta fuskoki daban-daban wadda malam ya mana. Muna da tambaya guda biyu da su za mu fara ɗauka kafin daga bisani mu fara ɗaukan wayoyin ku idan muka samu na kalmomin da kuka saba kira. Tambaya na farko, mace ce take cewa tana neman shawari da kuma ya za ta yi a irin halin da take ciki na abin da ke faruwa ita da abokiyar zamanta ne, mijin kamar ya cire mata subsidy, bai ɗan tallafa mata musamman kan harkokin da suka shafi gudanar da yara da kuma cikin gidan, saboda la'akari wataƙila da yake suna ɗan juya wani abu tana ɗan samu, amma kuma yana iya yi wa ita ɗaya abokiyar zamanta da ‘ya'yanta duk ya rungumi abubuwan sa yana yi, amma ita nata ɗin baya yi.
Na'am.
Ya za ta yi kuma menene da ya?
Abu na farko a nan da ya kamata shi mai gida ya sani, sawa'un ta tsufa ko ba ta tsufa ba, tana burge shi ko ba ta burge shi, tunda akwai aure, haƙƙi ne a kansa na ya ciyar da ita, haƙƙi ne a kansa na ya ciyar da waccan, haƙƙi ne a kansa na ya ciyar da 'ya'yansu, haƙƙi ne a kansa na ya ciyar da 'ya'yan waɗancan, kuma ya yi musu bisa adalci. Manzon Allah ya ce kafa bil mar'i isman, ya ishi mutum zunubi an yudayyika man yaqut, ya wulaƙantar da wadda Allah ya ɗora masa ciyar da shi. Sannan manzon Allah ya ce a wanda duk mata biyu suka kasance a gare shi, ya karkata zuwa ga ɗaya ya bar ɗaya, to zai tashi ranar lahira bai da ƙarfin gefe guda ɗaya, ma'ana ya yi paralyze. Saboda haka lalle lalle abin da ya kamata ya zamanto wajibi ya aiwatar, maganar cewar tana yin wani abu tana samun kuɗi ba haƙƙinta ba ne ta ɗauki nauyin kanta tunda tana da aure, ba kuma haƙƙinta ba ne ta ɗauki nauyin ‘ya'yanta. Shi mijin da ya haife su da ya aure ta shi ne yake da haƙƙi, domin mace ko tana da wadata sai in ta ga dama ta ciyar da kai ko ta ciyar da kanta a ƙarƙashin ka. Matuƙar tana ƙarƙashin ka, kai wajibi ne ka ciyar da ita, ko da ko mawadaciya ce, ko nawa take ɗauka, don kai ka yadda aka yi auren a haka. Akwai fiƙihun ma da yake maganar cewa wannan shi yana zai kawo rigima in an bi nasu abun nan din, amma su suna ganin ma abincin ma zai iya bambanta daga gida zuwa gida. Wannan malamai ba su karɓi wannan ba. Idan ka auro yar gidan mai kuɗi suna cin abinci da nama, to haka za ka yi. Ka auro yar gidan talaka suna cin wake da kuka, to haka za ka yi. Wannan shi ma wannan fitina ce, ba daidai ba ne. Saboda haka al'adulu shi ne a ajiye komai akan mahallinsa wanda ya kamata a ajiye shi. Sannan ‘ya'yansa waɗanda suke ƙanana ne wajibi ne ciyar da su. Waɗanda suka balaga ba wajibi ba ne su ya ciyar da su. Wannan ita ce ka'ida a addini. Idan ka ga ya ciyar da su to kawai ihsaninsa ne. Amma ina gaya masa in dai ya karkata zuwa ga amarya ko ga wacce ya fi so ya bar waccan, to na rantse da Allah ranar tashin alkiyama ba zai iya tashi ya tsaya ba. Ya san wannan. Ranar alkiyama ba zai iya tsayuwa da kafafuwansa ba. Dan manzon Allah ne ya ce wadda duk yi wannan zai zamanto haka. Saboda haka wajibinsa ne ya ciyar da matar shi, wajibinsa ne ya ɗauki nauyin ‘ya'yansa, wajibinsa ne ya ɗauki waccan matar da nauyinta da ‘ya'yanta, ya musu adalci. Man kana indahu imra'atani, haka annabi yake, wanda mata biyu suka kasance a wajensa ko sama da biyu, falam ya'dil bainahuma, bai yi adalci ba a tsakaninsu, wa mala ila al-ukhra, ya karkata zuwa ga wata, ja'a yawmal qiyama, zai zo ranar tashin alqiyama, wa shuqquhu saqitun, ɓangaren sa ɗaya ya zube, ya faɗi ne ɗaya ɓangaren, ba ma yana jikinsa ba, ɗaya ɓangaren ya faɗi ya zube ne. Saboda haka dole ya sani cewa sai ya adalci. Wannan shine abin da ya kamata ya yi. Yawwa, muna ba da shawara kuma akan wannan, sai ta saka waliyai a cikin al'amarin, waliyai su shiga ciki. Duk da dai a mafi rinjaye waliyai wasu ba sa iya tsayawa akan wajibin da suka wakilta ka. Amma idan ka wakilci mutum akan aure, to yadda ka wakilce shi kuma haka za ka wakilce shi, ba za a zalunce shi ba. Kuma haka kuma yadda za ka wakilce shi ba za a zalunce ta ba.
Don haka waliyi majibincin al'amarin mace ne, ba zai bari a cutar da ita ba, ba zai bari kuma ta yi cuta ba.
Na'am. Mm.
Wakili kuma yana wakiltar miji ne, ba zai bari a cuce shi ba, kuma ba zai bari a cutar da shi ba.
Mm.
Shi ba zai bar shi ya cuta ba. Wannan ita ce ka'ida, kowa sai ya tsaya akan ɓangarensa, sannan na ake samun cin nasara a kai.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi. Na biyun ma mace ce wanda ita kuma tana magana cewa a shekarun baya mahaifiyarta ta ba ta zinari wanda ta ajiye, kuma ta riga ta rasu yanzu ya ɗan kusan shekara 8. To tana ajiye da shi, sai aka ce mata fa tana ajiye da shi yana da zakka. Kuma yanzu ta ce ta tashi za ta sayar. Yanzu in ta sayar sai ta biya duka zakkan shekarun da abin ya yana zaune ne ko kuma dai ya abin yake?
To shi zakka na gold da mata suke da shi wanda suke ado da shi
Mm.
yana da matsaloli irin nasa.
Mm.
Malamai suna da saɓani a kai cewa shin kan huluyyi yana da zakka ko ba da shi. Huluyyi shi ne kayan ado wanda mata suke sakawa amma na zinari, ko a saka shi a warwaro, ko a saka shi a zobe, ko a saka shi a ɗan kunne, ko sarƙar ƙafa ko sarƙar wuya ko wani abu mai kama da haka, zinariya.
Mm. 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 Mm.
Shi ake kira huluyyi. Shin za a cire masa zakka?
Na'am.
Akwai malamai da suka tafi akan cewa za a cire masa zakka.
Na'am.
Saboda wani hadisi da manzo Allah ya gani a hannun wata, ya ce kin cire masa zakka? Ta ce a'a. Yace to ya za a yi kira ce abin da yake gaushin wuta haka? To kaga wannan maganar? To malamai sun samu aiki, wasu suka ce ya zama wajibi a cire zakka.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, ba zai zama za a cire ma gold na ɗan kunne ko na zobe ko na sarƙa za a cire mishi zakka ba in dai an riƙe shi a matsayin ado.
Na'am.
Sai dai in a cikin riƙe shi akwai wani amfani da yake jawo wa matar. Idan amfanin da yake jawo, misali akwai matan da suke ba da shi haya, ko?
Mm. Mm.
Yawwa, wata tana son ta je gidan biki ba ta da ko sisi, amma sai ta zo ta ɗauki haya saboda a je a burge a yi ƙaryar banza da ba ita kenan ba.
Sai ta ɗan ɗauko haya inda za a je a buge ki a ƙwace.
Yawwa, to wannan malamai suka ce to yanzu ya zama kenan yana jawo amfani, za a ba da shi zakka.
Mm. Za a cire mai zakka.
Yawwa, eh, wasu malaman kenan nan ma.
Na'am.
Akwai kuma waɗanda suke ganin ai ana zuwa banki a ajiye shi, banki kuma suna ba da haya.
Eh.
To shi ma wannan ya zama kayan sayarwa kenan. Shi ma za a bashi, za a cire masa zakka. Wannan ra'ayin wasu malaman kenan.
Na'am.
Amma ƙauli mafi rinjaye shine kayan ado na mata ba a cire musu zakka.
Mm.
Sai in an ajiye shi dan a sayar.
Ita da ke ajiye kadara.
Yawwa, idan sun ajiye shi dan su sayar to ya zama kamar kadarar shago ne.
Mm.
Domin an kasa shi ne an ajiye, sai a lissafi da abin da yake kuɗin hannu sai a cire masa zakka. Amma idan ba haka ba kawai ado ne, to suna shiga cikin kayan tarkace, kamar yadda yanzu za ka samu wani yana da set set na riguna. Don na taɓa jin wani ya ce yana da set sun kai 300 na riguna, na ce shi kake sawa?
Mm. To,
Set set set.
ko kullum ɗaya yake sawa sai shekara.
To ai kaga babu zakka a kan.
Mm.
Haka kujeru falon gidanka, TV da yake ciki, a'a gidan kansa, ƙawaye da sauransu duka. Amma in gidanka saya kake ka sayar, to yana da zakka, saboda sai ka yi lissafin abin da ka saya sai ka haɗa da ruwan kuɗin ka ka sayar. Amma waɗannan tun da ba abin nan ba, haka motoci na hawanka su ma ba su da maganar zakka, kuma kayan kuɗi ne, duk an ɗauke su a matsayin kayan ado, saboda haka ba za su shiga ciki ba.
Mm. Mm.
Wannan shine ƙaulin da ya fi ƙarfi kuma shine aka fi tafiya a kansa. Amma dai za a samu wasu malamai sun tsananta akan cewa gold ɗin mace sai ta cire masa zakka. To in an same su aji irin dalilan su, amma dai ni yanzu ga abin da na tsaya a kai.
To Allah saka da alheri, muna godiya da fatan ta ji wannan jawabi da malam yayi. 08028117338 za a kira ga wanda suke sauraron mu a rediyo, ga wanda suke kallon mu a talabijin akwai lambar waya a akwatin talabijin ɗinku, ita za ku kira domin yin tambaya a cikin wannan shiri kamar da na faɗa tun a farkon sa. Za mu tafi kai tsaye gare ku domin mu ji tambayoyin naku a cikin shirin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, wa ke magana?
Abubakar ya hana da su ba da wanda da bai ko kada ya rabu.
Muna godiya, wace magana daga ina?
To ke suna magana da Umar mai kayan mashin tashar Magarya Kumo.
Na'am.
Yawa, ni tambaya na anan shi ne malam. Yawa, ina so da Allah malam ya dan ja hankali da masu ababen hawa da za ka ji malam za ka zo su idan sun ɗauko aure suna guje-guje. Ina so malam da Allah ya ja hankali. Ya tambaya ta take kuma malam. Idan misali ina karatu Alƙur'ani har za cikin wannan ziyarta akwai mata allakum wa li'anikum. Sai ina karanta wannan ziyarta har za cikin abasa ma akwai mata allakum wa li'anikum. To sai na shiga mota sura. To sai ya hukunci ya kai ya tambaya na uku kuma na ƙarshe. Ina so da Allah malam, ina so idan na zo zan yi sallah azhar ne, dab da sallah azhar wallahi malam sai dinga jin bacci, musamman azhar da asar, kuma ga sharrin gidan ne ko da an yi sallah malam sai daina jin baccin. Da Allah ina so malam ya tsaya da wani addu'a ne, ko akwai addu'a da zai bani? Ku tashi lafiya.
Muna godiya da wannan tambayoyin ka. Za mu tafi ina ga kai tsaye da kan na biyu, don na farkon nan kan ina ga ko teburin nan zai mana shaida akan kira kira wannan.
Eh to amma dai tun da jan hankali ne, wala Allah wasu sun ji wasu ba su ji ba. Mutane dai su sani rayuka wajibi ne a tsare su, jinin mutane wajibi ne a tsare su, dukiyar mutane wajibi ne a tsare su. Waɗannan abubuwa Allah baya sauƙi a kansu, da dukiyar wani, da jinin wani, da ran wani, Allah baya sauƙi a kansu. Hatta mai ran kansa ba a yarda cewa rai mallakarsa ba ce, ba mallakarsa ba ce.
Ya ɗauki ransa da kansa.
Malamai sun tafi akan cewa rai mallakar Allah ne, gaban jiki don kulin ruhu ne min amri rabbi.
Mm. Na'am.
Gaban jikinka ba mallakar ka bace, mallakar Ubangiji ne da yayi ya baka. Saboda haka ba a son ka zubar da jininka. Dukiya tana da muhimmanci, ba a son ka wulaƙanta ta.
Mm.
Hankali yana da muhimmanci, ba a sayar da shi, ba a wasa da shi. So duk waɗanda za ka ga sun ɗauko aure suna wasa da motoci akan hanya, hankalinsu ba cikakke ba, ni na tabbata. Don mai hankali salimi, kubutaccen hankali, lafiyayyen hankali wanda ya san daraja ta jinin ɗan adam, da ran ɗan adam, da dukiyar ɗan adam, wallahi ba zai wannan aikin ba. Mai kubutaccen hankali nake gaya maka, ba mai taɓaɓɓen hankali ba.
Mm.
Akwai mai saka riga yana yawo har da mota amma mahaukaci ne.
To.
Saboda malamai sun ce aljurunu fununu, hauka nau'i nau'i ne. Akwai ta yawo tsirara, akwai ta surutu, akwai ta sa riga ma kai ado amma mahaukaci ne kai.
To.
Duk wannan a bar shi, ba shi muke magana ba. Saboda haka akwai mahaukata da yawa. Malam Bakar, ta yaya za a yi ka ɗauki layin sabon layin nan, ko ka ɗauki layin da ya tafi bayan gidan gwamna Goje misali, ko ka ɗauki layin da ya fantamin nan, ka sako mota kana layi da ita duk jama'ar da suke wannan layin, a ce kana da hankali?
Bai da hankali.
Duk wanda ya ce ma kana da hankali, shi ma mahaukaci ne, baka da hankali. Da ka san kana da hankali, jinin ɗan adam in ka zubar da shi yadda Allah ba zai yafe ba, ko dukiyar wani ka salwanta Allah ba zai yafe ba, ko kai kanka ka jefa kanka cikin halaka Allah ba zai bari ba. Domin wanda ya kashe kansa za a masa azaba da abin da ya kashe kansa, haka manzo Allah ya faɗa. Ko kuma ka salwantar da rayuwar wani, ina hankali? Motar da tukunna da ma hankalinka ba gudu za ka yi da ita irin wannan ba. Lokacin da ka shiga musulunci ya ce ka ce bismillah, sannan ka tada ita da sunan Allah. Da haka annabi Nuhu ya fara tuƙi. Sannan aka ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Aka ce kai wannan. Duk wannan Allah yana nuna maka cewa ba ƙarfin ka ba ne ke sarrafawa, da sunana za ka yi, ni ne mai tasarrufi, saboda ni kaɗai nake sarrafa ta, kuma ni ne na hore ta, sai na iya hore maka ita za ka iya sarrafa ta. Amma ka zo ka shiga ka saki abu, to wannan idan ya kisan kai, wallahi tallahi da gangan ya kashe wani, kuma wallahi hukuncinsa zai shiga wutan yawa. Musamman idan kai kuskure ka kashe mumini, wa man qatala mu'minan muta'ammidan, dan ganganci kai.
Kuma sai da gangancin ake ina bai faru sai a ce accident.
A'a, accident wannan wani yare ne.
Wa to ne sai bai zama accident ba.
Wannan ai wannan wani labari ne.
Mm.
Amma shi a wajen Allah ai ya baka hankali, ya san abin da kake nan ganganci ne, kuma kai ma ka san ganganci ne, don ba da haka ake tuka mota ba, kuma ba da haka ake bin tituna ba, kuma ba da haka ake yawo a gari ba.
Mm.
To sai kai idan ka kashe mutum da gangan, akwai abin da mutane suke ɗauka, wai idan an yi kisa sai waliyai su zo su ce sun yafe.
Mm.
Kai ka ɗauka Allah ne yafe. A'a, ba su ba wai Allah ne yafe ba, haƙƙin diya suka yafe yanzu.
Ba su isa su yafe haƙƙin rai ba, ya kamata ka sani. Shi yasa Usaimin ya ce alam da raɗaɗi ne Riyadu Salihina, ya ce da raɗaɗi da fitar rai, waye isa ya yafe ba wannan mamacin bayan ya tafi lahira?
Sai Allah.
Ba wanda ya isa ya yafe, saboda haka har yanzu ana bin ka bashin rai. Waɗanda suke cewa sun yafe, sun yafe diya ne, ‘yan kuɗaɗen da za su karɓa, wannan haƙƙin su ne, sun yafe.
'Yan kuɗaɗen da za su.
Amma na cewa ka kashe ma Allah ran da ya gina, wannan baka same shi ba tukunna, baka same shi ba. Akwai matsala babba a ƙarƙashin wannan. Ya kamata mutane su sani. Sai ga wani wai dan ya kaɗa wani, ai sun ce sun yafe. To sun yafe, wanda aka kashe ne yafe? Su wanda aka kashe ba ne suka yafe diya, amma shi da ransa ta fita, kama ka zai ranar tashin alkiyama, jini yana fitowa a wuyansa, yana ce masa salhu lima qatalani, Allah tambaye shi me yasa ya kashe ni. Saboda haka mutane idan suna ɗaukan wannan abun abun wasa ne, ba abun wasa ba ne, rai ya wuce wasa. Shi yasa na ce maka rai yana da muhimmanci, dukiya tana da muhimmanci, sannan kuma jinin ɗan adam. Annabi ya ce idan an mutu aka tada alkiyama, abinda za a fara yi mutane hisabi ita ce sallah. Na san an sha jin wannan. Sallah ita ce. To ga mutumin da ya zubar da jinin wani, ba za a fara sallarsa ba sai an yi hisabin jinin wani tukunna, sannan a yi so sallarsa. Saboda haka ya kamata mutane su sani cewa wannan babban magana ce, babbar magana ce. Haka mutane su kiyaye, aure ba hauka ba ne. Mun zama kamar dabbobi, ba mu da hankali, ƙasa ba ta da doka, kowa abin da ya ga dama kawai yake, saboda ba za a iya hukunta. Yanzu haka kawai wasu suke fita da yamma, su fita da mashin kawai su ta gudu a gari, ba za a hukunta su ba. Shi yasa wani lokacin da ke cewa mu kamar mahaukata muke. Ta gwamnati za ta gina asibiti, za a gina wurin shari'a, amma a bar mutane kuma suna karya doka. Ina amfanin mu? Ba amfani ai, tunda mutane ba su san kimar kansu ba. So wannan shine babbar matsala. Na biyu, tambayarsa da yake mata allakum wajen amikum, ya zo a cikin suratul Abasa, ya zo a cikin suratul Nazi'at. Wannan haka ne. Idan ya shiga cikin wata sura a sallah, in ma a sallah dai babu abin da ya faru, ba shi da kabli, ba shi da ba'adi. Innama kawai in ya gane ya dawo ya ɗauki inda yake ya ci gaba. Wannan shine kawai, ba wani abu wato a ciki. Batu kuma da yake yi, idan ya zo sallah sai ya rinka jin bacci. To ina jiya masa tsoron wani abu a wannan gurin. Ya ta ƙoƙari ya yawaita azkar, ya yawaita subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya yawaita ambatan Allah, subhanallah alhamdulillah. Kamar wani azkar na annabi da yake ana ambatan Allah da abu, waɗannan su ne suka fi kowane, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Alal akalli a ce wannan kullum zai yi sau 100 da safe, kuma da yamma kafin bayan sallar la'asar ya kamata ya yi sau 100. A mutane suna wasa da irin waɗannan azkar ɗin da ake faɗa, kuma su ne babbar kariya. Domin dama annabi ya ce wanda yi wannan sau 100 da safe, to zai wuni a wannan wunin babu wanda zai zo da wani abu mai falala irin nasa sai wanda ya kamar nasa ko ya fi shi. Sannan a wannan wunin za mu tsare shi daga shaidan. Shaidan ba zai tasiri a kansa ba. Idan yayi da yamma kuma haka za mu kare shi, za mu ba shi wannan. Sannan za mu ba shi lada na gwargwadon ‘yanta baiwa daga cikin bayan gidan Annabi Ismail. To wannan daraja ce, ya ɗauki wannan ya kai. Amma sifar da Allah ya nuna cewa in ka zo sallah kana kasala, to akwai munafurci a cikin zuciyarka. Wa idza qamu ila salati qamu kusala. Wannan nake jiya masa tsoro. Yura'una nas, idan sun tashi za su zo su yi sallah sai kawai jikin su ya mutu. To babu abin da zai raba ka da waɗancan abubuwa sai waɗannan azkar da na ambata. Wanda za su ambata. Ka ji ya ce idan an gama sallah sai ji ba shi jin daɗin ko ba ya jin komai. Wanda shi manzon Allah shi kuma in bai yi sallar ba ne, in ba a zo yin sallar ba ne, idan sallar ba in tana zuwa sai ce arihina ya Bilal, ba mu farin ciki da jin daɗi da annashuwa da nishaɗi ka kira sallah. Allah ya ce an sanya farin ciki na da jin daɗi na da nishaɗi Taharrukin ƙarfin jiki na ya tashi, an saka shi a cikin sallah. Saboda haka lalle ne ina ganin ya yawaita waɗannan abubuwa domin samun sauƙi. Allah kuma ya yi masa, ya yi mana kowa.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum assalam. Barka dai, wace magana? To, bai ka muna kan muna jin ka. Eh, muna jin ka, kai bayani, ka ce baka ji, kai bayani kawai, mu muna ji.
Tambaya na ga malam kusan dama yana da tambaya makamanciyan wannan tambaya da aka amsa na wanda ma'aikaci kamar wanda yake tare da iyalin tana aiki baya biya mata bukatu na wajen kuɗi. To wannan shi kuma tambayan kusan ta zo iri da shi ya ɗau nauyin karatunta har tun kafin su yi aure tana budurwa har ta yi auren har ta zo suna zaune, to salarin sai ya zama kamar shi ya sa hannun jari ne. To bayan an yi auren sai ya zama kuɗin ta nata nasa nasa, kuma shi ya ɗau nauyin ta ta gama karatu. Shi ne shi a nan yake mamaki yake cewa da Allah in tambaya masa malam yanzu hakan ya halatta bayan shi ya ɗau nauyin ta tun tana budurwa har ta zo ta kai wannan matsayi kuma suna tare kuma babu wani taimakawa ko da ya shiga wani hali idan ta karɓi salarin ta ko ganin kuɗin ma ba zai ba. To irin wannan ba cin amana a cikin wannan tambaya a cikin wannan tafiyar da suke yi saboda shi komai da komai shi ne tambaya na, shi ne karin bayani. Na ga lokaci ya kure, dama tambayan guda biyu ne. Malam ina maka barka da tashi.
Na'am, to bari mu samu mu ɗauki wannan bari mu je mu shari'a ta ce.
To muna godiya.
Shari'a akwai alƙalai na a ciki.
Abinda wato mutane ne suke gina abunsu a bisa majahulul hal. Idan za ka yi irin wannan to sai zamanto da sharadi. In ba manta ba mun taɓa magana a nan muka ce akwai shurutun nikah, sharuɗan aure, akwai shurut fil nikah, akwai sharuɗa da za ka sa a cikin aure.
Mm. Mm.
Musulunci ya saka nasa, kai ma kana iya saka naka. In kun tafi sai a yi rubutu, sai a tsaya a kai.
Mm.
Babu sharaɗi watakila tsakaninsa da tsakaninta akan cewa idan ya biya mata kuɗi ta yi karatu, idan ta zo aiki za su rinƙa raba salari. In akwai wannan rubutun to sai ya ɗauko shi. In akwai wannan yarjejeniyar,
Mm.
ka gane, to sai ya ɗauko ta.
Mm.
Amma idan babu wannan yarjejeniyar, haka kawai ya ta biya mata kuɗin karatu yana tsammanin ya sa ajiya, to ta sha shi. An masa 1-0 kuma ba ta da laifi saboda bai saka sharadi ba.
Mm.
Ba yanzu ne zai kamata zai zo wannan ba. Sai zan biya miki kuɗi zaki karatu, amma in an zo salari za mu rinka rabawa. Sai ta yadda, sai aka rubuta, to shikenan. Amma kawai za ka biya min karatu. Shi yasa akwai gurare da yawa da zai ta karatu nake. Ku mazaje kuna da wauta.
An zo wurin.
Yawwa, kuna da wauta. Idan kana son mace sai ka zama galala, wani wawa wawa haka.
Mm.
Shikenan sai ka zamanto gashi nan kawai sakarin mutum haka, amma kuma kai kake nuna kai ne mai wayo. Yanzu duk tsare-tsaren da ake na wahalhalun auren nan suwa suke tsarawa? Mata ne suke tsarawa, daga cikin gida suke turowa ƙofar gida sai ku karɓa.
Mm.
Kuna ƙofar gidan kun karɓa, kuma kuna tura musu cewa mahaukata ne a cikin gidan. Ku ne wai masu hankali, kuma sun suka tsara ku kuma kuka karɓa kuka aiwatar. Ba haka ba ne?
Okay.
To yanzu kaga ai ta gama. Wai har ma gani yake kamar idan yana cewa ko akwai cin amana. Inda amana take shine in an yi yarjejeniya, an yi sharaɗi, to sai ta zo bata cika ba, to ta ci amana.
Sharaɗi.
Amma in haka kawai sakaka ka bar maganar ka, babu amana. To ba maganar amana a ciki. Saboda haka kawai ta shaka ne a banza. Wannan ita ce gaskiyar magana. Amma duk da haka musulunci yana ba ta shawara.
Na'am.
Musulunci yana ba ta shawara saboda abin da mai gidan ya yi ya cancanci a yi masa ihsani, ya cancanci kuma a kyautata masa. Na ɗaya, ma'aikaciyar gwamnati, mace da take aikin gwamnati, ya kamata ta san ta sa mai gidanta a cikin wani hali. Ba ta zuwa ofis sai da ado, wanda haƙƙin mai gidan ne a yi masa ado. Kaga ta ci masa wannan kan. Ko?
Mm.
Kowane lokaci yana da buƙatar ya gama ta sa, ba zai samu ba sai ta tashi daga aiki, kaga ta cinye masa wannan. Haka ne?
Mm.
Yana son ya ji daɗi da ita, wataƙila za ta iya tafiya ta bar maganin akan aiki.
Kaga ta ci masa wannan. Idan tana gida babu wani wanda zai masa, ba sai ya ɗauko mai gadi ya saka a gidan ba tunda akwai mace a gidan. To idan ba kowa yanzu, ba kowa ita ce kawai, kaga ta ci masa wannan. Kaga abu huɗu kenan ta ci. To idan girki ake, mu ci gaba. Idan girki ake yi sai an ɗauko mai girki aka biya, ka gane? To kaga da wataƙila ita ne za ta yi, kaga ta cinye masa wannan. Na shida shi ne idan wanke-wanke da share-sharen gida, ka gane, ita ne za ta yi tana saboda tana gidan, yanzu ba ta nan, ta ci masa wannan, sai ya nemo wanda zai yi. So haka gyaran ɗaki, haka su girki da sauransu duka, waɗannan duka yanzu mata ce ma'aikaciya ta cinye mai gidanta wannan. Kuma a cikin albashinta ba za ta ɗauki sishin kwabo ta bayar don waɗannan ayyukan su tafi ba. Ta kasa gane cewa mijinta nan yana ƙaunarta kuma ya mata kara, ita in ta ɗauko albashi ba bai kamata ta bashi wani abu ba. Ai ya kamata ta bashi. In dai da gaskiya, in dai zaman Allah da Annabi ake, ya kamata ta san cewa waɗannan abubuwa da muka ambata guda shida ko bakwai duk ta cinye su, kuma a zaman aure ake yin su. To ya kamata wannan matar ta kyautatawa mai gidanta idan ta ɗauko albashi, ko dai ta kasa kashi biyu ta ɗauki rabi ta bashi rabi don ya sarrafin abin nan. Domin idan ka lura abubuwan da muka ƙirga guda bakwai ɗin nan a rayuwa kullum sai an same su. Ko? Sannan idan ka kula watakila zamanta ma yana nema ya balance. Ko zamanta a gida ya ɗauki awa abu ya ɗauki kashi biyu, rashin zamanta a gida kuma ya ɗauki kashi ɗaya watakila. Sannan hidimar da take a gida watakila ya zamanto cewa kashi biyu ne mijin ya ɗauka, ba ta ɗauki kashi na, ita ta ɗauki kashi ɗaya.
Ya ma danganta da aikin, wani lokacin wancan ɗin ma zai iya fi.
To kaga kenan ai in dai matar tana da hankali kuma mutumiyar Allah ce kuma mai amana ce kuma ta san menene kuma ta san ihsani, mutumiyar kirki ce ba 'yar handama ba ce, ya kamata ta taimaki mijinta ba sai an gaya mata ba, saboda taimakekeniya ake a tsakani. Amma wannan min babin ya kamata ne, ka gane? Musulunci yana ba ta shawara wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk, ka kyauta irin yadda Allah ya kyautata maka, irin yadda mai gidan ya kyautata ya barta kai karatu take fita ta aiki, ya kamata ita kuma ta kyautata ita ma a gidan. To amma za ka samu kusan wata mata in ta ɗauki albashin ma ai mijin bai ma sani ba, ta ƙare a layin yan cosmetics, shafe-shafen da duk za ta yi a ofis suke ƙarewa, adonta da komai. Sannan sha'awarta ma yana ƙara raguwa ne. Domin ma abota bincike sun tabbatar da cewa matar da take gidan miji a gidanta kullum take zaune ba ta fita cikin maza, to ta fi sha'awar mijinta. Amma matar da kullum tana cikin mazaje, mijin da ita ne, wane ne da ita ne, menene da ita ne, duk waɗancan ta sha'awar ta ga mai gidanta yana raguwa totally.
Wani karatu ne na daban.
Wannan wani karatu ne na daban kuma shine gaskiyar magana. Dan haka shi yasa za ka ga bata damu da harkar mijin ba, bata damu da sai ta taimake shi ba. To irin waɗannan haka suke faruwa. Don haka matsalolin ma'aikata mata akwai illolinsu. Akwai wani littafi wai amalul mar'a, aikin mace a ƙarƙashin gwamnati kuma tana da miji. Littafin yana nan a gona. Idan ka ga irin yadda ya kawo illolin, da gaske ne kuma haka su. Da gaske ne duk wanda ya sani in dai ka karanta su, to mijin wannan matar ma'aikaciyarsa ya ce haka abu ne. Saboda zai gansu ko muɗulo a fili. Ai kusan ita ta mori mijin. Dan ihsanin kawai da za ta masa shine kawai.
To Allah saka da alkhairi. A ƙarshe zan iya cewa da ma tun farko tsarkake niyyarsa yayi kawai ya ce yayi don Allah, ya ce kada kar ya tsammani wani abu.
Eh to da hakan yayi da ya fi masa alheri.
Zagari. To muna godiya ƙwarai da gaske.
Yawa.
Duka duka shirin a nan za mu dakata da shi saboda na lokaci ba don mun gama tattauna abubuwan da suke gaban kuma a cikin da masu ba. A madadin dukkan wani suka tallafa musamman malam da muka sanar da cikin tsawon sa'a guda. Muka nan kula muna godiya.
Muna godiya wa na gode. Assalamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske sai Musa Kabir Yawo a sashen rediyo da kuma Fatima Kyau a sashen talabijin. Sunana sabon shirin na mako. Assalamu alaikum.